من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yammacin Juma'a 11 ga watan Al-Muharram na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 na shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna maraba da ‘yan uwa zuwa wannan karatu na tarihin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi cikin karatu akan sabon sahabi a shafi na 423. 423 za mu yi karatu cikin rayuwar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira Abdullahi bin Salam. Allah ya da shi. Abdullahi bin Salam 423. Na'am. To an buɗe tarihin nasa da cewa man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli jannati falyanzur ila Abdullah ibn Salam. Abinda aka buɗe nasa tarihin kenan, cewa duk wanda ke buƙatar ganin mutumin daga cikin mutanen aljanna, ‘yan aljanna, to ya kalli Abdullahi bin Salam. Ma'ana yana da cikin mutanen da cikin ikon Allah tun suna duniya, wato sun samu shaidan shiga aljanna. Babban sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma fitacce wanda tun kafin shigarsa musulunci dama babba ne, kuma sananne ne mai ilimi na attaura. Yace kana al-Husayn ibn Salam habran min ahbar al-yahudi fi Yathrib. Kana al-Husayn bin Salam habran min ahbar al-yahud. Shi Husayn bin Salam, ma'ana sunansa kenan, asalin sunansa Husayn bin Salam. To ya kasance habran min ahbar al-yahud, wato ɗaya daga cikin manya-manya. Gashi can a ƙasa an ce alhabru ai ra'isul kahana inda yahud, wato jagora wanda ke jagorancin ‘yan dabo da bokaye a Yahuda, ko kuma alhabr shine al'alim al-mutabahhir fil ilmi aidan. Ana kuma kiran alhabru shine wato malami wanda ya ci kai tumbatsa da ilimi. Ya sanya za ku ga cikin taken da ake ma Abdullahi bin Abbas ana kiran shi habrul umma, wato tekun ilimi na al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi Abdullahi bin Salam wato masani ne ƙwarai da gaske, ya cika ya tumbatsa wajen sanin ilimi na attaura. To yana daga cikin manya-manyan masana malamai na Yahudawa fi Yathriba, a Yathrib ma'ana kenan Madina, a lokacin nan kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahlul Madinati ala ikhtilafi milalihim wa nihalihim yujillunahu wa yu'azzimunahu. Kuma sa'an nan mutanen Madina a wannan lokacin, duk da sabanin addinansu da Abubuwan da suke bauta mawa, to sun kasance yujillunahu wa yu'azzimunahu, suna girmama shi, suna kimanta shi, suna ba shi daraja. Ma'ana duk da saɓaninsu gaba ɗaya bai hana ya zama cewa Abdullahi bin Salam sun yarda ya zama cewa mutum ne mai matsayi a cikinsu ba. Faqad kana ma'rufan bainan nasi bittuqa was-salahi mawsufan bil istiqamati was-sidq. Kuma ya kasance ma'rufan bainan nasi bittuqa, ya kasance sananne, ya shahara a cikin mutane bittuqa da tsoron Allah, was-salah da kuma kasancewan shi nagari na ƙware, nagartaccen mutum, mausufan bil istiqamati wanda ake sifata shi da tsayuwa, tsayin daka, wasidiki da kuma kasancewarsa mai gaskiya. Ga waɗannan manya-manyan sifofin, lallai duk wanda ya zama cewa ya haɗa su, to tabbas zai zama son kowa in wanda ya rasa, kuma zai samu girma daga jama'a saboda ya girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana da tsoron Allah, yana da nagarta, yana da kuma sifa ta daidaituwa akan hanya wadda ta dace, sa'annan wasidiq da kasancewarsa mai wannan mai gaskiya. Wa kana al-Husainu yahya hayatan hadi'atan wadi'atan. Wa shi Husain bin Salam ya kasance yana yin rayuwa hadi'atan wadi'atan, ma'ana salima saliha, rayuwa kubtacciya, tsabtatacciyar rayuwa, lafiyayyar rayuwa, kyakkyawar rayuwa wadda yake kowa yana son irin rayuwarsa saboda tsaftar rayuwarsa. Lakinnaha kanat fil waqti nafsihi jaddatan nafi'atan. Sa'annan walakinnaha, kuma tare da haka rayuwar tasa ta kasance wato kyakkyawar rayuwa kuma ingantacciya kuma mai amfani. Faqad qassama waqtahu aqsaman thalathatan. Hussein bin Salam ya kasa lokacinsa kashi uku. Fa shatrun fil kanisi lil wa'd wal ibada. Bangaren lokacinsa ya sarayar da shi a wannan wurin bautansu, suka ce cocinsu ko kuma wurin bautansu da na Yahudawa, domin yin wa'azi da kuma ibada, ma'ana yin bauta da kuma wa'azantar da mutanensa, shine ɓangaren lokacinsa na farko. Wa shatrun fi bustanin lahu yata'ahadu nahlahu bit tashbibi wa ta'bir. Sa'annan ɓangare na biyu na lokacinsa yana amfani da shi a gonarsa, wajen dabinansa, wajen kulawa da su da kuma yi masu abin nan tashrif da ta'bir, irin abin da ake ce masu kililin ɗin nan, wanda yake akwai dabino namiji wanda yake ana kakkaba abin nan din shi a dabino mace. Waɗanda suke da dabinai su suka san yadda ake wannan, kamar a ce irin, kamar a ce barbara haka. Masu kiwon dabinai da kula da dabinai sun san irin wannan tsarin. Ya kasance wani ɓangare na lokacinsa yana gona wajen kulawa da dabinansa da kuma yi masu tashdib wa ta'bir, yi masu aski da kuma yi masu kililin. Wa shatrun, sa'annan kashi na uku na lokacinsa, ma'a taurati littafaqquhi fi din. Kashi na uku yana amfani da shi wajen, yana bayar da shi wajen karatun littafin at-taura, littafaqquhi, domin wato ilmantuwa a cikin littafin fi dini, a cikin addininsa. Kuma gabaki ɗaya lokutansa babu wani lokaci na wannan wanda bai dace ba. Duka lokutansa yana amfani da su a irin yadda ya dace. Lokacin bautan Allah, lokacin yi ma mutane wa'azi, Lokacin zuwa neman abinci, lokacin kuma nazari a cikin littafinsa. Saboda haka kaga wannan ya nuna irin nagartacciyar rayuwarsa, ba a samu ba inda aka bayyana cewa wani lokacinsa yana zuwa wurin wani ashararanci ko wani abin da ya kama da haka. Saboda haka sai ya zama cewa kowa yana ƙaunansa kuma kowa yana girmama shi tun a lokacin. Wa kana kullama qara'a at-taurata waqafa tawilan inda al-akhbari allati tubashshiru bi zuhuri nabiyyin fi Makkata yutammimu risalatil anbiya'i as-sabiqina wa yakhtumuha. Kuma ya ce, kuma ya kasance kullama qara'a at-taura, duk lokacin da ya karanta at-taura, waqafa tawilan inda al-akhbar, yana tsayawa tsawon lokaci, yana nazari, yana kai komo, yana tunani, inda al-akhbar allati tubashiru bi zuhurin nabiyyin, wato a irin ayoyin da suke bayani akan cewa wani annabi zai bayyana fi Makkata, a Makka, wanda yake wannan annabin yutammimu risalatil anbiya'i sabiqin, zai cika saƙo da manzancin annabawan da suka gabace shi, wa yahtumuha, sa'annan ya zama kuma shine ya rufe, ya kuma shine makulli, daga shi ba za a samu wani annabi. Kasancewa Attaura da Injila duk sun zo da waɗannan bayanai na irin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin cewa zai zo domin ya zama cikamakin annabawa, kuma ya cika dukkan saƙon da annabawa aka aiko su suka isar. To duk lokacin da ya zo yana karanta Attaura, irin waɗannan ayoyin suna ɗaukar masa lokaci ya tsaya yana ta nazari, yana ta tunani, yana kaiwa da komo a kansu. Wa kana yastaqsi awsafa hadha an-nabiy al-murtaqabi wa alamatihi. Kuma sa'an nan ya kasance yastaqsi, yana tsayawa yana bin diddigi, yana bin diddigi dalla dalla na me sifofin hadha annabi, wannan annabi da littafin sai ba da labari, al-murtaqabi, wanda yake al-muntazar kenan, wanda ake saurare, ake jiran bayyanansa, wa alamatihi, da kuma alamomin shi kamar yadda littafin ya bayyana. Yana tsayawa ya bi diddigi, yana nacin lalle sai ya gane abun nan, waɗannan alamomi da sifofin wannan annabi, saboda idan ya bayyana ba zai masa wahalan daga ganin shi ya gane cewa lalle shi ne ba. To shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, lokacin da ya gan shi, yana ganin shi kawai ya san shi ne. Kai, ya ce ma lokacin da ya gan shi ma ya fi gane shi fiye da ɗan ma da ya haifa. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ko haka Allah madaukin sarki ce waɗanda muka baiwa littafi sun san shi, ma'ana sun san ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga ganin shi, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke sanin ƴaƴansu, ƴaƴan cikinsu da suka haifa. Kaga iyakar ƙarshen sani kenan. Kaga ɗanka ko daga nesa ka gan shi yana tafiya, ka san cewa wancan wane ne, balle ka ji yayi magana. Eh? Wani yake gaya mana lokacin da muka zo tafsirin wannan aya. Ya je garinsu, ɗan Edo ne, Edo State. Mahaifinsa ya riga ya girma, ya yi shekaru masu yawa haka. So, kamar ma ya ma makance haka. Shi lokacin nan ba waya, bai ma faɗi cewa zai zo ba ko ba zai zo. Amma yana shiga gida, uban ya kira shi ya ce, "Wane?" Bai yi magana ba. Ya ce, "Ah, Daddy, ya kai ka?" Ya ce, "Ai sound ɗin tafiyan ka na san cewa kai ne." Daga jin yadda yake takawa ya san cewa shi ne, bai gan shi ba, bai magana ba, bai wane ne ba, saboda tsananin saninsa.
To yadda Yahudawa da Nasara suka karanta sifan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da suka gan shi, wallahi sun fi gane cewa shine fiye da yadda suke kasan ƴaƴayen da suka haifa. Amma tunda makirai ne, za mu ji yadda aka yi tsakanin Abdullahi ibn Salam da Yahudawa lokacin da ya musulunta. To, kana wa kana yastaqsi, yana tsayawa yana yin dalla dalla, daki da daki, yana kwalkwalewa awsafan nabi, hadha nabi, sifofin wannan annabi almurtaqab, wanda yake almuntazar kenan, wanda ake ana jiran sauraron zuwansa, wa alamatihi, da kuma alamominsa wanda littafin ya bayyana. Wa yahtazzu farhan li'annahu sayahjuru baladahu alladhi bu'itha fihi wa sayattakhidhu min Yathriba muhajiran lahu wa muqaman. Kuma sai ya zama cewa idan ya karanta wannan sifofin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama cewa yana yahtazzu farhan, yana matukan cika da farin ciki, yana girgiza da farin ciki, li'annahu sayahjuru baladahu, saboda littafin ya gaya masa cewa duk da yake a Makka zai bayyana, amma zai yi hijira ya bar Makka, allazi bu'itha fihi, zai bar wannan garin wanda yake aka aiko shi zuwa gare shi, wa sayattakhidhu min Yathriba muhajiran lahu, kuma zai koma Madina a matsayin wurin hijira na wurin hijiransa, wa muqamin, kuma da wurin zamansa. Saboda haka yana nan yana jira, yana murna cewa in wannan annabin ya bayyana, duk da yake a Makka zai bayyana, to zai zo Madina ya same su, tunda shi yana Madina. Farin cikin sa kenan. To, wa kana kullama qara'a hadhihi al-akhbara wa marrat bi khatirihi yatamanna 'ala Allah an yafsaha lahu fi umrihi hatta yashhada zuhura hadha an-nabi al-murtaqab. So kana kullama qara'a hadhihi al-akhbar, ya kasance duk lokacin da ya karanta waɗannan ayoyi da suke ba da labarin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alamominsa, to aw marrat bi khatirihi, ko kuma tunanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo mashi, ko lokacin yana karatu, ko kuma kawai ko yana gona ko yana tafiya, kawai sai tunanin ya faɗo mashi, to ya tamanna Allah an yafsaha lahu fi umrihi, yana guri, yana ƙauna, yana fatan Allah ya tsawaita rayuwarsa hatta ya shahada zuhura hadha annabi al-muntaqab, har ya zama cewa ya rabota da samun cewa lokacin da wannan annabi da ake jira har ya zama lokacin da ya bayyana. Kullum haka yake fata, haka yake ƙauna. Wa yas'ada bi liqa'ihi, kuma yana fatan ya zama cewa ya rabauta da saduwa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yakuna awwalal mu'minina bihi, kuma yana ƙaunar ya zama cikin ko farkon mutanen da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga amfanin mai amfanin ilimi da Allah ya sanya ya karanta, ya karanta, kuma sa'an nan zuciyarsa a buɗe take cewa in dai ya bayyana zai karɓe shi. Amma saɓanin haka su Yahudawa, saboda tun lokacin har kawowa yau har duniya ta tashi, su ba sa ganin cewa akwai wata halitta wadda ta kai darajarsu da ɗaukakansu. Duk wani mutum da ba Yahudi ba, yadda ka san kare, haka darajar shi take ga Yahudi. Suna ganin cewa kawai sauran mutane bayan su abun nan jakuna ne kawai, wasu kawai ga sunan dai. Kai, ina jin ma a matsayinmu na musulmai mun fi girmama kare akan yadda Yahudawa suke kaskantar da mutane kowane ne a duniya, saboda su ne chosen abin nan creators, haka suke cewa su ne zaɓaɓɓu a wajen Allah. To saboda haka duk abin da suke karantawa suna nan a itikadin su cewa ai cikin su ne zai bayyana, saboda su ne suka fi kowa ɗaukaka. Babu yanda za a yi ya zama cewa ya bayyana. To so lokacin da bai bayyana fa, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Lokacin da abin da suka sani, suka tantance, suka tabbatar cewa ga gaskiyar shi, lokacin da ya bayyana a gare su mai kafaru bihi, sai suka kafirta. Allah kuma duk ya tarkata sai la'ance su. To shi Abdullahi ibn Salam kullum abin da yake fata, Allah ya kawo lokacin da wannan annabi zai bayyana, ya hijira, ya je Madina ya iske su, sa'an nan ya yi imani da shi, ya kuma rabauta da kasancewa farkon waɗanda suka zama muminai na abin nan a musulunci. وقد استجاب الله عز وجل جل وعز دعاء الحسين بن سلام فنسع له في أجله حتى بعث نبي الهدى والرحمة. To Allah madaukin sarki maji roƙo ya karɓa addu'ar Hussein bin Salam fa nasa'a lahu fi ajalihi. Allah madaukin sarki ya jinkirta mashi, ya tsawaita mashi rayuwarsa, hatta bu'itha nabiyul huda, har zuwa lokacin da Allah madaukin sarki ya aiko annabin shari'a, annabin rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kutiba lahu an yahdha bi liqa'ihi wa suhbatihi, kuma Allah madaukin sarki ya kaddara masa cewa zai rabauta da kasancewa ya sadu da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wa suhbatihi, kuma ya zama daga cikin sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an yu'mina bil haqqi alladhi unzila alaihi, kuma Allah ya kaddara masa cewa zai yi imani da gaskiyar da Allah madaukin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Falnatruk lil Husayn al kalama liyasuqa lana qissata islamihi fa huwa laha arwa. Littafi ya ce to bari mu bar Husayn bin Salam da kansa ya ba mu labarin yadda aka yi tiryan-tiryan har yadda ya musulunta, saboda fahuwa laha arwa, saboda bunnan kamar yadda Bahaushe ke cewa daga bakin mai ita, ko Bahaushe na cewa wai waƙa daga bakin mai ita wai ta fi daɗi. Sai ga cewa duk wanda zai waƙa duk muryar shi, in dai ba wanda ya ta ba, in ya zo yana kwaikwayo sai ga cewa yana samun wani tangarɗa, ko za ka ga muryar ma bata daidai ba. Saboda haka shi da kansa zai ba da labari, labarin ya fi daɗi kuma ya fi kaiwa abin nan matuƙa. Wa ala husni ardiha aqdar, kuma ya fi kowa samun ikon kyautata bayar da labarin abin yadda ya faru. Qala al-Husayn ibn Salam, Al-Husayn bin Salam ya ce, lamma sami'tu bi zuhuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lokacin da na samu labarin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akhadtu ataharra an ismihi wa nasabihi wa sifatihi wa zamanihi wa makanihi wa utabiqu bainaha wa bain ma huwa mas'urun indana fil kutubi hatta stayqantu min nubuwwatihi. Yace lokacin da ya samu labarin bayyanan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce akhadtu ataharra, ya ce sai na tsaya na dunga bibiya, na dunga bincike, na dunga kwakwaf. Na farko an ismi, menene ma sunansa tukunna, sannan wa nasabihi, yaya dangantakarsa take, wane dan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane wane, yana ta bin kwakwafin. Wa sifatihi, kuma ya dinga bibiyan sifofinsa, wa zamanihi, da kuma zamanin da aka bayyana cewa zai bayyana, wa makanihi, da inda littafin sai bayyana cewa daga nan wurin zai bayyana. Wa utabiqu bainaha wa baina ma huwa mas'urun indana, kuma kowane ina gwamawa, ma'ana ina comparing da abin da ke rubuce a cikin littafin mu A cikin littafin me aka ce sunan shi? Sunansa Ahmad ko Muhammad. An samu cewa sunansa kenan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin littafin ga nasabarsa, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin kaza bin kaza bin kaza bin kaza, gashi nan ya samu kuma haka yake. Wa sifatihi, duk irin sifar da aka sifata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta da abin da ke rubuce da kuma yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ya kwatanta ya tabbatar da cewa haka yake. Wa zamanihi, da lokacin da aka bayyana cewa a lokacin nan zai bayyana, wa makanihi, da kuma inda zai bayyana, wa tabiqu bainaha wa baina ma huwa masturun indana fil kutubi, ina gwamawa, ina comparison, inji bature comparison, aunawa da kwatantawa da abin da ke rubuce a cikin littafin. Yace dai hatta staiqantu min nubuwati, har dai mai na sakankance cewa lalle shine wannan annabi. Kaga babu wani shakku, yana da tabbas duk abin da littafin ya faɗa babu abin da bai samu ba tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa tathabbattu min sidqi da'wati, kuma na tabbatar da gaskiyar da'awansa, abin da yake kiran mutane zuwa gare shi. Thumma katamtu zalika anil Yahudi wa aqaltu lisani an takallumi fihi. Yace bayan da duk na gama wannan binciken na kwakwaf kuma na gamsu cewa tabbas shine, ya ce thumma katamtu zalika an yahud, sai na koye wannan daga Yahuda, ban bayyana musu cewa kai ni fa ga irin yadda na ji sunan shi da nasabarsa da sifofinsa da abin nan lokacin da zai bayyana da inda zai bayyana, na kwatanta ga baki ɗaya na samu 100% yayi daidai da abin da ke rubuce a cikin littafi. Bai bayyana musu ba, sai ya ɓoye a cikin zuciyarsa, bai gaya mai Yahuda ba. Sannan ya ce wa aqaltu lisani an takallum fihi, sannan na kama bakina daga mayin magana dangane da shi kwata kwata, sai ya zama cewa baya ma ko magana dangane da maganar zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko wani abin da ya shafi haka. Ya shiru saboda plan, tsari, kada ya zo tun farko ya fara ma fallasa kansa, ya samu matsala da waɗannan miyagun halittu. Ila an kana al-yawm alladhi kharaja fihi ar-rasul alayhi salatu wassalam min Makkah qasidan al-madinah. Haka dai, haka dai Abdullahi bin Salam, Hussein bin Salam ya kasance yana ɓoye duk abin da ke cikin ransa da zuciyarsa na gamsuwar da yayi har zuwa ranan da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Makka qasidan al-Madina, ya nufo Madina a matsayin mai hijira. Kaga wannan ma ya ƙara tabbatar masa cewa dama zai zo ya same su a Madina a matsayin gidan hijiransa. To ya kame bakinsa har zuwa wannan yini. Falamma balagha Yathriba wa nazala bi Quba, aqbala rajulun alaina wa ja'ala yunadi fi an-nasi mu'linan qudumahu, mu'linan qudumahu. Yace falamma balagha Yathriba, lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso Madina, wa nazala bi Quba, kuma ya sauka a Quba, dan shine farkon inda ya fara sauka, inda aka gina wannan masallacin Masjidin Usisa ala Taqwa, masallacin Quba kenan wanda Allah ya magana a cikin suratul Tauba. Da masjidin usisa ala taqwa haqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Masallacin Quba. To nan ne farkon inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yada zango. Aqbala rajulun alaina, bayyana shike da wuya isowansa a Quba, sai ga wani mutum ya fuskance mu ya taho zuwa gare mu, inji Abdullahi bin Salam. Wa ja'ala yunadi fil nas, ya kasance yana taye kuwa mu'linan, yana daga sauti ya cewa fa qudumahu, cewa fa manzon Allah fa ya iso. Wa kuntu sa'ata idhin fi ra's nakhlatin Li a'malu fiha. Yace kuma a lokacin da na ji sautin wannan mutumin yana ta kira, yana tekuwa, yana ta daga sauti cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya iso Madina, ya ce a lokacin shi kuma yana bisan dabino, yana kan dabino, a'malu fiha, sai yana aiki akan abin nan gonarsa ta dabino, ya hau ɗaya daga cikin itatuwan dabinansa. Wa kanat ammati Khalidatu bintul Harith jalisatan tahta ash-shajarati, fama in sami'tu al-khabara hatta hataftu Allahu akbar, Allahu akbar. Yace a lokacin da yake bisa wannan itaciyar dabino, to a ƙarƙashin dabinon a ƙasan akwai ammansa, gwaggwansa mai suna mai Khalida bint al-Haritha, tana zaune a ƙarƙashin itacen. Kuma in sami'tu al-khabara, ya ce jin labarin ke da wuya na cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan ya gaba ya iso, ya ce hataf, kawai sai ya hatafa, shine mai wato saha, ya kamar ya ƙara, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Na jina aka samu hatif ko na ake ce ma hatif, eh waya, waya kenan. Kun ga waya ai tana mai tana ƙara, tana kai labari nesa. Saboda haka jin labarin cewa fa manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabato ya zo, kawai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kawai fa ya abin nan ya takabbara. Qalat li ammati hina sami'at takbiri khayyabaka Allah. Ita wannan gwaggon nasa da ta ji yayi kabara, ba abin da suka saba yi ba kenan. Me ya hada su da Allahu akbar? Sai khayyabaka Allah, kai tir da kai, sai dai abun nan tai tir da shi dai. Me ya sanya zai wannan lafazi? Me ya hada su da shi? Eh, ce wallahi law kunta sami'ta bi Musa ibn Imran qadiman ma fa'alta shay'an fawqa hada. Ce kai, ko Musa ne dan Imran kaji cewa gashi nan ya zo, ba za ka yi wannan shewan ba, ka wannan abin kamar yadda kai wannan ba, za ka nuna tsananin farin ciki da wani daga murya kana kabara kamar wannan. Kaga ai kurewa kenan ko? Musa alaihi salatu ai shine annabin su. Tace to ko Musa dai ya bayyana, iyakar abin da kai ba za ka ma yi wannan abin ba. Ma fa'alta shay'an fawqa hadha, ba za ka yi abin da ya wuce wannan ba. To me ya faru? Lafiya kake? Fa qultu laha ay ammati innahu wallahi akhu Musa ibn Imran. Yace ya gogona, lalle shi dan uwan Musa ne ibn Imran, wa ala dinihi, kuma suna kan addini ɗaya. Kun san dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce al-anbiya'u ikhwatun min illatin ko, wato abuhum dinuhum wahid wa ummahatuhum shatta aw kama qala. Yace su annabawa wato ƴan uwan juna ne, ƴan uwan juna ne gabaki ɗayan su, kakkab ɗin su addinin su ɗaya, iyayensu ne suka bambanta. To saboda haka ya ce mata ai ɗan uwan Musa ibn Imran, kuma addinin kan addini ɗaya suke. Wa qad bu'itha bima bu'itha bihi, kuma irin abin da aka aiko Annabi Musa alaihi salatu wasalam da shi, shine aka aiko shi Annabi Muhammad da shi. Fasakatat, saboda haka kawai sai ta yi shiru. Wa qalat, sai ta ce a huwa an-nabiyyu alladhi kuntum tukhbirunana annahu yub'athu misdaqan lima qablahu. Tace shine wannan annabin wanda kuka kasance kuna ba mu labarin cewa wato za a aiko shi domin tabbatar da ko kuma tabbatar da saƙon da ya gabace shi, wa mutammiman lirisalati rabbih, wanda zai cika ya zama cikamakin sakamako saƙo ko kuma manzanci na ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Abdullahi ibn Salam ya ce fa qultu na'am, ya ce na'am shine. Qalat fa zaka idan, to wannan kan yayi ba komai, wannan ba damuwa, abinda kai kenan yayi daidai.
Thumma madaitu min tawwi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kawai daga nan kai tsaye, kai tsaye kawai sai na kama hanya fauran min ghairi ibta'i. Yace kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba, kawai sai ya kama hanya ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fara'aitu nasa yazdahimuna babahu, saboda haka sai na ga mutane suna ta cincirindo, zahma, suka ci cincirindo a wurin da yake ko kuma kofansa. Fazahamtuhum hatta sirtu qariban minhu, saboda haka ya ce ni ma ne ta kici-kici, ne ta gogayya, ne ta kutsawa, hatta sirtu qariban minhu, har naje gab da shi, gani gashi ina kallon sa. Fa kana awwala ma sami'tu minhu qawluhu, sai ce farkon abin da na ji da kunne na wanda ya fito daga bakin sa, farkon abin da na ji yana cewa ayyuhan nas afshu salama wa atimu ta'am wa sallu bil layl wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam. Kun ga kyawawan maganganu yake cewa ya ku mutane, farkon maganar da ya ji daga bakin malakin Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake cewa ya ku mutane afshu salam, ku rinka yaɗa sallama, ku dinga yi ma juna sallama na aminci, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa atimu ta'ama, kuma ku ciyar da abinci, ku ciyar da marasa hali, ku taimaka musu. Wa sallu bin nas bil laili, kuma sa'an nan ku riƙa tashi da daddare kuna yin salloli na nafila, wan nas niyam, alhali mutane suna barci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci, cikin sauƙi. Shine farkon maganar da ya ji daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace faja'altu atafarrasu fihi wa atamalla minhu fa ayqantu anna wajhahu laysa biwajhin kadhab. Yace faja'altu atafarras, saboda haka sai na fara yi mashi kallon kwaf daga sama zuwa ƙasa, irin kallon kallo ba wani kyaftawa, kallon da ake cewa, ina jin da iyakan yadda Bahaushe ke sifata shi kenan ko kallon kwankwanto ko kallon me, kallon ƙurulla. To in ana cewa haka nan din haka, amma kallon kwaf, kallon kwakwaf, yana fara yi bakin Allah sallallahu alaihi wasallam kallon kwakwaf. Wa atamalla minhu, ya ce ina kallonsa sosai, ido da ido, atamalla minhu fa ayqantu anna wajhahu laysa biwajhin kaza. Yace tun daga nan kawai na sakankance cewa wannan fuskar nasa ba fuskar makareci ba ne. Kun ga ya samu abubuwa biyu manya-manya. Na farko, kyawawan maganganu da ya fara ji daga bakinsa na waɗannan ayyuhan nas, afshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil laili wan nas niyam tadkhul jannata bi salam. Ɗaya kenan. Sa'an nan kuma ya tantance daga ganin fuskansa, ya tabbatar da cewa wannan ba makareci ba ne ba, mutumin kirki ne. Kun ga ko yanzu ai, ko yanzu kai kana ganin wani mutum, zaka ji cewa ka nutsu da shi, ko zaka ji kawai ka nutsu da shi, kana kaunan shi, ka yarda cewa mutumin kirki ne. Amma wani kana ganin shi in ka ai ba za ka sake kallon fuskan shi ba, saboda fuskan ba annuri, da ka gan shi kawai ka ga mutumin banza. Sai dai in ya bayyana sabanin haka, amma daga ganin shi to saƙon da fuskar ke isar maka ba saƙo ne na ƙwarai ba. Yace summa da nautu minhu wa shahidtu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa faltafata ilayya wa qala masmu. Sannan ya ce da nautu minhu, sa'an nan na kusance shi, naje kusa da shi, na yi kalmar shahada. Wa shahidtu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba kawai ya karɓi musulunci, babu wani tantama.
Faltafata ilayya, kawai sai ya juyo ya kalle ni. Faqala masmuka, yace menene sunanka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Al-Husayn bin Salam cewa menene sunansa. Fa qultu Al-Husayn ibn Salamin, yace sunana Al-Husayn bin Salam. Faqala bal Abdullah ibn Salam, yace sunansa Al-Husayn bin Salam. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, sunanka Abdullah bin Salam. Take ya canza masa suna, saboda daga cikin al'adar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya ji sunan mutum suna ne wanda yake akwai matsala tare da shi, ko ba suna ne mai kyau ba, to yana canza mutane suna. Kun ga Hussein ba Hussein ba fa, eh, in an lura sadun ne ko Al-Hussein, amma Hussein da Sin suna ne mai kyau, suna ne daga cikin jikokin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein. Kun ga wannan kyakkyawan suna ne, kuma za ka ga cewa gidaje da yawa na musulmai akwai Al-Hassan, Al-Hussein. To amma wannan Hussein wanda yake suna ne da ke nuna wani matsayi da wani ɗaukaka, kamar a ce ko wani daga hisin, me hisin? Ganuwa, kamar wani, ban ji ba, wali, a wani dai, wato kamar wani mai bada wata kariya, mai tsare, mai kare abin nan mutane. Kaga wannan ai ba wanda ke iya wannan ba ya kare jama'a. Kamar ai ganuwa mai take ma jama'a, mai take mutane lokacin yaƙi, tana ba su tsaro da kariya. Saboda haka shi sunan su kenan mai bayar da tsaro, mai ba da kariya, kamar wani barade ne shi. Eh, akwai wata Hausa da za a yi faɗa wanda ta fi wannan da na faɗa? Eh, natsuwa, garkuwa, yawwa, yawwa, ita ce kyakkyawan Hausa. Hussein ai Hisn, ganuwa. Ta wani littafi da ake cema Hisnul Muslim, ko garkuwan wannan musulmi, Hisnu. To Hussein, Al-Hussein da Sad, yace sunansa kenan. Da ke ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bal Abdullah bin Salam, a'a, sunanka wa? Sunanka Abdullah bin Salam. Fa qultu Abdullah bin Salam, yace eh, to sunana kenan, sunana Abdullah bin. Take ya karɓa. Wallazi ba'athaka bil haqqi ma uhibbu anna li bihi isman akhar ba'da al-yawm. Yace wallahi na rantsuwa da Allah wanda ya aiko ka da gaskiya, ba na kaunan ya zama cewa ina da wani suna banda wannan har duniya ta tashi. Wanda take Hussein ake ta kiran shi tsawon shekaru, amma yanzu yanzu na cikin minti ɗaya an canza mai suna ya zama Abdullahi, kuma ya ji cewa wannan sunan har duniya ta tashi ba wani sunan da yake so kamar wannan. Kun ga zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya muke da lokaci? Da saura? Uku. Okay. Na'am. Thumma saraftu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila baiti wa da'awtu zawji wa auladi wa ahli ila islam. Yace kuma bayan haka sai ya kama hanya ya koma gida. Yana zuwa gida sai ya gayyaci matansa zuwa ga musulunci, da yaransa da iyalansa gabaki ɗaya, ya maki kiraye su zuwa ga musulunci. Fa aslamu jami'an, gabaki ɗayan su kawai suka musulunta. Wa aslamat ma'ahum ammati Khalida, ita ma gwaggwansa Khalida ta musulunta tare da su. Wa kana shekhatan kabiratan, ta kasance tsohuwa mai shekaru mai yawa. Thumma inni qultu lahum, sa'an nan bayan da suka musulunci sai na ce masu uktumu islami wa islamakum anil yahudi hatta adana lakum. Sai ku kama bakin ku, kar ku gaya ma Yahudawa cewa na musulunta ko kuma ku musulunta har sai lokacin da na ba ku izini ce ku faɗa. Kowa ya kama bakin shi ya shiru. Faqalu na'am, suka ce to, suka kama bakin su. Thumma raja'tu ila rasulillah. To wannan labarin yana tsawo, ba wata gaba.
ثم رجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقلت له: يا رسول الله، إن اليهود قوم بهتان وباطل. Sa'annan sai ya koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, manzon Allah, su fa Yahudawa mutane ne masu kiran ƙarya, kuma wato mutanen dai mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne ba. Ga ƙirƙire, ga ƙarya, ga zamba, ga kuma mai mutane dai ne waɗanda ba na kirki ba. Ya ce wa inni uhibbu an tad'u wujuhahum ilayk. Ce to amma ina son ka kira wujuhahum, ka kira me? Ka kira shugabanninsu. Wujuhahum ba fuskoki kenan ake nufi ba, ana nufin me? Ana an ka ce wajhul qaumi, in aka ce fulan wajhul qaumi, ana nufin sayyiduhum kenan. Saboda haka nan da aka ce uhibbu an tad'u wujuhahum ilayk, ina so ka kirawo shugabanninsu zuwa gare ka. Sai dai mu nemi mu tsaya dai nan wurin dai mu ji idan ya kira su mai Abdullahi bin Salam yake so a yi, kuma me aka yi, kuma me ya bayyana. Insha Allah sati na gaba za mu ji daga inda muka kwana bi iznillah. Allah madaukin sarki ya yarda da Abdullahi bin Salam da kuma ya daɗin tsira ga Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ba mu ikon koyi da sunnarsa da sansa da koyi da sunnarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayar da mu, ya hada mu da su a cikin gidan tsira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.